Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci, da fatan kun tashi lafiya. Kada da ku manta, kuna yake wani hand engineering Arewa Computer. Insha Allah a cikin wannan bidiyon zan nuna muku signal za ta ba ku kuɗi, ta yadda in dai ka yi haƙuri ka bi ta, insha Allah za ka samu kuɗi. Akan me? Akan Shiba. Ka san me yake faruwa? Da yawancin mu mutanen ba su iya technical analysis ba. Shi za ka ga mana samu ala ba za ka ga wani mamaki. Ka ganin da kake gani yanzu ana yin burning, ma'ana ana ƙone Shiba ne. Yau shine na ƙarshe da za a yi burning na Shiba. An yi tami, an yi sau ɗaya, an yi na biyu, an yi na uku, wannan shine na huɗu ake ana burning ɗin Shiba. To kada kai wasa, idan ka san baka da Shiba, kai ƙoƙari kuma Shiba nan ka saya a Ethereum ko kuma ka saya a BEP20, ka tura shi cikin Binance, saboda idan ka saya a BEP20 za a iya samu ala. Ethereum ake so ka saya. Abin da nake so in gaya muku a nan gurin, idan ka ce za ka siyi Shiba kawai ka ajiye a BEP20, za ka iya shiga matsala. Ka siye shi ko da a BEP20 ne, ka tura cikin Binance, kaga kenan ba shi a BEP20, ba shi a Ethereum, ba shi a dukkan wani abu, ko ma me za ka yi ka cire shi. To abin da yake faruwa a nan gurin, ka bi ni a cikin bidiyon nan ka ga ya zan yi in ba ku analysis, yadda kun yi wani analysis, insha Allah za ku samu 100 profit, za kuma ku samu riba. Don haka ku bi ni a cikin bidiyo ku ga abin yake kasancewa. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wani lokaci, da fatan kun tashi lafiya. Kada dai ku manta kuna AAK One Hand Engineering Arewa Computer. Insha Allah a cikin bidiyon nan zan baka signal wacce idan ka bi signal nan, insha Allah za ka samu 100 profit, mana za ka samu kuɗi da wannan profit da wannan signal da zan baka. Kawai ka bi ni a cikin wannan bidiyon ka ga me zan yi ko me zan ce kuma da me da me zan gaya maka a cikin wannan bidiyon. Wannan signal ta Shiba ce zan baka signal akan Shiba. Lallai idan baka da Shiba, kai ƙoƙari ka sai Shiba. Bari mu fara analysis, za mu fara analysis da ku, za ku gane abin da ke gaya muku. Amma kafin mu ga cikin wannan bidiyon ba, roƙon ka nake, idan yau ka fara zuwa wannan channel ta mai suna Arewa Computer, ina roƙon ka da kai mana subscribing, sannan kai mana share din wannan bidiyon saboda kowa ya amfana. Wato liking da kuke wa bidiyo, idan cikar kun wa like bidiyo liking yana sa mu ji ƙwarin gwiwa wajen yi muku bidiyo ta yadda za mu samu mu amfana ga baki mu. Idan mai saurari ruwa nan gurin ba, a za mu yi analysis a kan Shiba, kuma za mu sa mutane su sai Shiba su ajiye, saboda mun tabbatar da cewa Shiba yanzu ana burning din Shiba, burning na me? Na biyu, na uku kai. Yanzu kaga idan ka lura a nan gurin ba, wannan Shiba ne ake burning, ana riga ana burning din Shiba na huɗu, an riga an yi times one, an yi so ɗaya, so biyu, so na uku. Wannan yin last burning da ake masa. To kawai ka bi ni ka gani ya abin yake kasancewa. Za ka kasa Shiba ya daɗe bai kama kuɗi ba. Yau bari ka ga da analysis ne yake, za ka ga ya ake abin yake kasancewa. Za mu fara duba Shiba, total supply na Shiba guda nawa ne. Idan muka duba a nan gurin, za mu ga total supply din Shiba nawa ne. Kaga total supply ɗinsa akwai ƙwaya biliyan 589 da ƙwaya miliyan 735 da dubu 55 da dubu 50 daidai. To abin da yake faruwa a nan gurin ba, kafin ka siyi coin yana da kyau a ce kayi analysis, ka gwada ma'ana abubuwa masu mahimmanci a kansa kafin ka sai shi. Farko abu da zan fara duba a nan gurin, analysis da nake nan a satin nan kenan, na gane cewa lalle Shiba zai ba wa mutane kuɗin ban mamaki, sai dai inda baka sai ka aje ba insha Allah. Abin da zaka duba a nan gurin, market cap nashi, ma'ana kuɗin da aka sa masa ya kai biliyan 12, kana gani, da kuma ƙwaya ya kai biliyan 12 da miliyan 293 da dubu 992 da 600 daidai. So abin da yake faruwa a nan gurin, bari mu koma cikin wasu coin inda suke sun ba da kuɗi a baya, ma'ana sun ma fi Shiba daraja kuma sun ɗauku. Bari mu ga su wani market cap suke da shi. To bari mu zo mu duba Tron, wato TRX. Mun san da cewa TRX ya taka rawar gani wajen harkar crypto. Bari mu ga market cap nashi. So bari mu gani market cap nashi. Wonderful. Shi yanzu market cap nashi ƙwaya biliyan 6. Kaga yana da rabin sa kenan. Ya ana ma kawai ya raba shi biyu. Kaga kenan Shiba ya raba shi biyu. Sannan kuma da ƙwaya da miliyan 182 da sauransu dai. Kaga akalla ba ƙasar ba Shiba ya times 2 din me wannan a market cap nashi. Sannan sai dai total supply ɗinsa ne, shi ba shi da yawa, ƙwaya biliyan 101 ne da ƙwaya miliyan 790 da wani abu, maimakon shi ƙwaya miliyan 100 a ƙwaya biliyan 500 da wani abu. To abin da za mu yi a nan gun, za mu duba wani abu. Shin burning da ake yi, in aka yi burning aka rage kenan, shi kansi wannan Shiba da muke lissafi analysis da muka yi, lalle zai ba da kuɗi. Bari mu ga totally analysis, za mu gani all, ma'ana hawa da saukar Tron da ya yi a duniya. Bari mu gani, bari mu zo mu ce all. Wannan graph namu zai zo. Bari mu ga a nan gurin ya ba da plus 3820. So nan kuma ya ba da plus 700,800 something, 770,000. Bari mu matso nan gurin mu ga zuwa February. Yanzu kenan muna nan a March kenan. So abin da za mu yi qualitative analysis a nan gurin shine ba mun riga mun gane cewar wannan coin din da ya riga da ya kai wannan market cap din, da ya kai wannan market cap din a gaba, ya riga ya ba mutane kuɗi. Bari mu koma wa gumurin Shiba mu gani. Akwai wani abu da za mu duba da mu sani a nan gurin ba. Dan so tari muna harkar cryptocurrency da akwai abubuwan da suke shirye mana duhu, ba mu san ta yaya za mu cire su ko mu gano su ba. Misali, bari mu taɓa nan gurin. So bari mu je mu ga graph, ma'ana hawa da saukar all. Bari mu taɓa all mu gani da Shiba yi. Wato Shiba ya fita a 0.000001 farkon abin da ya fara fita da ya zo ya daga da ya zo 0.00009. Sannan ya zo nan gurin shine tashin da bai taɓa ba, ya kai 0.006. So wonderful. So abin da nake so in cewa mutane a nan gurin shine yanzu kenan idan an yi burning din Shiba, an yi burning ɗinsa, ya rage daga an rage lambobin nan gun da suke supply nasa, total supply nasa. Idan aka ce burning, don so tare mutanen ba san me ake nufi da burning ba. Misali, na mun yi supply din coin din mu ƙwaya miliyan 100. So sai ya kasance an sa masa yana da total, yana da market cap, kuma ya ƙi quality sa, ya ƙi ya dagu, ma'ana kuɗin sa ya ƙi da yawa. Dole sai mun zo mun yi burning, ma'ana sai mun kona wani daga cikin sa. Za mu iya cire kamar, tunda muna da miliyan 100 misali, za mu iya cire kamar miliyan 10 ko miliyan 20 mu kona shi, ma'ana mai deleting ɗinsa, ma'ana mu kona shi a ciki, mai deleting ɗinsa, ya kasance shi coin ɗin ya zama kaɗan, amma kuma kuɗin suna nan sun ƙara ƙaruwa. Kaga da lokacin da muka zo muka ɗora liquidity, ana ɗora liquidity a ciki, insha Allahu za a ga a kuɗin da aka sa abun zai riga da ya tashi da yawa. Yanzu da za mu sa calculator mu ce wannan biliyan 12 nan da miliyan 230 da miliyan 234 da dubu 992 da 60 ɗin nan ba, da za mu zo mu yi wani analysis, mu sa calculator mu ce 0, mu koma cikin, sorry, bari mu ga misali, mu koma a ce kaga yanzu Shiba yana a 0, kaga 0.00000 uku ko huɗu ko 2HYY, kai times, ka gane, ko kuma ka yi divide. In ka zo total supply din nan, abin da za ka yi, bari nuna maku wani abin da za ku yi. Na ba kowa ya yi aikin nan saboda ba zai yi a ce mu da a ce assistant nake muku tutorial din, da zan iya na sa calculator mu kalli total supply ɗin nan, ba za mu rage ko ɗaya ba. 500 billion 889 700 million and 35. Da za mu saka wayannan a cikin supply ɗinmu, ma'ana mu saka wayannan a cikin total supply ɗinmu, mu zo mu ce wannan na riga na baku kowa ya je sa calculator shi. Ina so kowa ya je sa calculator sa, ka sa wannan nambobin yawan su a raba zuwa wannan nambobin, ka gane, wannan nambobin supply, total supply. Ka gane abin da ya gama, total supply divide by market cap, za a ga abin da wani Shiba zai kama idan da za a ɗauko wannan liquidity ɗin gaba ɗaya a zuba. Kar ka damu da cewar kaga har yanzu bai tashi ba, bai yi kuɗi ba, ba za ku gane abin ba ne ba. Abin yana da cakwakiya ne. In na ce zan yi muku bayani a nan, zan iya ɗauka awa 2 ina bayani akan cewar ga da ake idan ana so coin ya tashi. Duk lokacin da aka siya, aka je aka swapping, za a kwashe wannan liquidity a ajiye masa, ma'ana ana tara masa wani asusu ne. Da lokacin da aka gani an zo an yi burning, an yi burning, an yi waye, an sa calculator, an yi lissafin cewar 500,000, 500 billion 809 and 736 billion and 50 divided by wannan market cap, kudinsa kenan. Za ne a nan ne za ka iya ka cire value ɗin wannan coin ɗin na reality, na ainihi, ma'ana ba farashin da ke a kasuwa ba, kuɗin da aka sa masa. Da za a dawo da su a ce an sa masa liquidity, za ku ga ya pumping ya kai wannan adadin wannan abu. To amma idan aka ce an bashi yana pumping din, wasu ba za su iya su riƙe ba, kun gane? Za su ce da nasu na 10,000 ya koma 10,000, 13,000, 12, zan sayar ne. Kaga ka ƙara karya musu. To da zarar ka riga ka siya, za su janye wannan liquidity din, a bar shi a iya wannan farashin. To idan aka ga an tara masa liquidity, abin da nake so in gaya muku ba, in aka tara liquidity din, market cap din ta yi yawa.
Sai a zo a burning din wannan coin din da ake da shi, ma'ana a rage mai quality, sorry, a rage mai yawa, a ƙona shi, a ƙona shi, ma'ana rage mai yawa. To kaga kenan idan aka ce za a an rage wannan amma kuma yana da quality wannan, ma'ana na riga na coin ɗin ƙwaya miliyan 500, na sa ƙwaya miliyan 200 a kasuwa, 200 suna hannuna, ana ta siyan wannan ƙwaya miliyan 200. Shi miliyan 200 nan ne har ya zo ya kama wannan kuɗin. A da wannan nake shi na wani kai na so to coin na ya tashi, sai in je in kona ƙwaya miliyan 50. Kaga ya zama ƙwaya miliyan 450 kenan, ko kuma ƙwaya miliyan 100 ya zama ƙwaya miliyan 400, ya zama ƙwaya miliyan 400 daidai kenan. Na kona miliyan 100, ma'ana ni daga account ɗina, ba daga account ɗin wanda suka siya ba. To kenan kaga kenan mutane sun riƙe mun, sun kawo min cewar a na zo coin ya dagu. To wannan shine takaitaccen analysis da zan muku a wannan lokacin. Insha Allah in dai kun wannan analysis na muku zai bada ma'ana kuma za ka samu profit a kansa. Don haka sai shi ba kaje da Allah idan bidiyo ta burge ku, ku ƙoƙari ku subscribing, ku yi wani sharing wannan bidiyon saboda koyi amfana. Arewa Kwamfuta sign out.